Akwai wata gaskiya da maza ba su cika faɗa ba: namiji na iya yin dariya a gaban mutane, amma a zuciyarsa tana cike da damuwa saboda matsalar kuɗi. Shin da gaske kuɗi ne yake kawo farin ciki, ko kuwa akwai wani abu da ya fi haka muhimmanci a rayuwa? Ka tsaya ka ji bidiyon nan har ƙarshe, domin wannan bidiyon zai iya sauya yadda kake tunanin rayuwar namiji. Wato abu na farko shi ne alamomin da dama ana kallon namiji a matsayin wanda ake sa ran zai iya kula da kansa da iyalinsa. Wannan nauyi kan sa wasu su ji cewa dole su kasance cikin farin ciki, tattalin arziki kafin su samu natsuwa. Saboda haka idan suka fuskanci matsaloli kuɗi, wasu kan ji kamar sun gaza ne, duk da cewa wannan ba wai yana nufin sun rasa darajarsu ba ne ba. Abin da ya fi damun mutane da yawa ba wai rashin kuɗi kaɗai ba ne, amma rashin tabbacin abin da gobe za ta zo da shi. Idan mutum bai san yadda zai biya haya ba, ko yadda zai ciyar da iyalinsa, ko kuma yadda zai kula da wasu buƙatu na yau da kullum, hakan na iya jawo damuwa da kuma rashin kwanciyar hankali. Sai dai kuma akwai wasu kuskure da yawa da ake yin haka. Wasu suna tunanin cewa idan mutum ya fara kuɗi masu yawa, to ya gama samun farin ciki kenan. Amma kuma idan muka dubi rayuwar yau da kullum, za mu gane cewa akwai masu kuɗi da har yanzu suke fama da damuwa, tsoro da kuma rashin gamsuwa. Hakan yana nuna cewa ba wai kuɗi ne kawai yake sa mutum farin ciki ba, suna taimakawa wajen sauƙaƙa rayuwa, amma kuma ba su ne kaɗai tushen farin ciki da mutum yake samu ba. A gefe guda kuma, akwai mutane masu ƙananan ƙarfi da tattalin arziki wanda bai kai wanda yake da kuɗi sosai ba, amma kuma za ku ga suna cikin farin ciki da su da iyalansu, suna samun kwanciyar hankali, suna fitowa daga abubuwa da dama, ba wai saboda kawai kuɗi ba, saboda akwai kwanciyar hankali a cikin wannan gidan. Idan kai matashi ne, ka yi ƙoƙarin gina rayuwarka, kada ka raina ƙananan mataki. Manyan nasarori yawanci suna farawa ne daga ƙanana. Idan har za ka dinga bin, ka dinga jajircewa, kana ƙoƙari, kana samo wa kanka yanda za ka yi ka koyi sana'a, ka nemi ilimi, ka riƙa adana abin da ka samu, ba wai ka dinga almubazzaranci ba, kuma ka guji kashe kuɗi ba tare da tasiri ba, ci gaba yana zuwa a hankali ne. Ga waɗanda suka yi aure ko kuma suke shirin yin aure, yana da muhimmanci ma'aurata su fahimci cewa rayuwa fa tana da lokutan sauƙi kuma tana da lokutan ƙalubale. Idan aka yi haƙuri, aka yi shawarwari, kuma aka tallafa wa juna, hakan yana rage matsin lamba na damuwar da ake shiga a yau da gobe. Haka kuma kada mutum ya kwatanta rayuwarsa da wani, ko kuma wani abun da yake gani a gurin sada zumunta, ko kuma rayuwar wani abokinsa, ya ga yanda yake, shi ma ya ce dole dole shi ma sai ya koma yana irin wannan lifestyle ɗin. To a gaskiya za ka je ka jefa kanka ne a inda baka kai ba, sannan kuma za ka zo ka yi nadama daga ƙarshe. Daga cikin abubuwan da ke taimakawa mutum shi ne ya tsara burinsa, ka san inda kake son ka kai bayan shekara 1, shekaru 5 ko kuma shekara 10. Idan ka tsara, za ka fi samun ƙarfin gwiwa, ko kuma abubuwa da dama za su yi maka sauƙi a rayuwarka. Har ila yau, lafiyar jiki da kuma zuciya suna da muhimmanci, domin duk wani abun da za ka yi, ka tabbatar kana kiyaye lafiyarka, saboda komai a rayuwa sai mutum yana da lafiya sannan zai yi abin da zai yi. Wato a matsayinmu na al'umma, kamata mu daina ɗora wa kanmu nauyin da zai wuce ƙarfinmu. Maimakon yanke hukunci kan wanda bai kai inda ake tsammani ba, ya fi kyau mu ƙarfafa shi, mu ba shi shawara, ko kuma mu taimaka masa idan har muna da halin taimakawa, ko kuma mu yi masa addu'a. Wato arziki ni'ima ce sosai kuma yana sauƙaƙa rayuwa, amma kuma farin ciki na gaskiya yana haɗuwa ne da abubuwa kamar imani, lafiya, iyali, abokai na gari, kyakkyawan halaye da kuma gamsuwa da abin da mutum yake da shi, ba tare da ci gaba da neman wanda zai je ya hallaka shi ba. Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya, duk wanda yake neman halal, ya ba mu kuma arziki mai albarka, ya ba mu lafiya, ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke nema, sannan kuma Allah ya kare mu da dukkanin sharri. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha, na gode.
Mutane za su girmama ka ko za su wulaƙanta ka saboda wanda ka aura. Gaskiya mai ɗaci kenan. Ka taɓa ganin mutum Yana da mutunci, amma bayan ya yi aure sai mutane su daina girmama shi, ko kuma ka ga wani da rayuwarsa ta canza saboda matar da ya aura ko kuma mijin da ta aura. Wannan ba tsautsayi ba ne. A yau zan bayyana dalilin da ya sa wanda ka aura zai iya ƙara maka daraja ko kuma ya rage maka mutunci. Ka tsaya har ƙarshen bidiyon nan domin ya zama darasi, sannan kuma ka gane menene abubuwan da ya kamata mutum ya dinga kiyayewa saboda yanayin rayuwa. Wato a yau rayuwar mutane da ba wai halinka kaɗai suke kallo ba, suna kallon irin mutanen da kake hulɗa da su, musamman ma wanda ka aura. Idan ka auri mutum mai mutunci, mai ladabi, mai tsoron Allah, mutane da yawa za su fara kallon ka da idon girmamawa. Za su ce lalle wannan mutum ya yi kyakkyawan zaɓi. Amma idan wanda ka aura yana yawan faɗa, rashin kunya, gulma ko kuma aikata abubuwa da ba su dace ba, ko da kai mutum nagari ne, wasu za su fara haɗa sunanka da halayensa. Aure ba haɗuwa mutum biyu kaɗai ba ne ba, haɗuwa ne na iyalai, haɗuwar mutunci da kuma haɗuwar su ne abubuwan da ya kamata mu dinga dubawa kafin mu yi aure. Shin shi ya sa ba kyau ka zaɓi abokin rayuwa saboda kyau, kuɗi ko kuma shahara kawai. Waɗannan abubuwa na iya gushewa, amma kuma tarbiyya, mutunci da kuma addini su ne ginshiƙin zaman lafiya. Mutum mai hankali yana tambayar kansa, shin wannan mutumin zai ƙara min daraja ne ko kuma zai rage min mutunci? Ka tuna, mutane suna iya yanke hukunci a kanka ta hanyar yadda matarka ko kuma mijinki yake mu'amala da su. Saboda haka kafin aure ya yi nisa ya kamata ki yi istikhara ko kuma ka yi istikhara. Ka yi bincike, ka nemi shawara daga mutanen kirki domin zaɓin da ka yi yau kar ya shafi rayuwarka a nan gaba. Wato kai fa kana ganin gaskiya ne cewa mutunci da daraja mutum na iya ƙaruwa ko kuma ya iya raguwa saboda wanda ya aura.
Idan har yanzu kana tunanin soyayya ita ce yawan faɗa, blocking da kuma unblocking, kishi mara iyaka da rikici kullum, to lokaci ya wuce haka. A shekarar 2026 mutane da yawa ba sa neman wanda zai ƙara musu damuwa, suna neman wanda zai kawo kwanciyar hankali ne a rayuwarsu, mutuntawa da kuma fahimtar juna. Ka tsaya ka ji bidiyon nan nawa har ƙarshe domin akwai wasu abubuwa da ya kamata kai ma ka canza a yanzu, ba wai sai an jima ba. Wanda ya kamata a ce mu kula da irin waɗannan abubuwan kuma mu kiyaye a duk lokacin da muke tare da wanda muke tare da shi. Wato yana da kyau kuma mu fahimci cewa kowane alaƙa ta bambanta, ba wai ba zai taɓa yiwuwa a ce kowane alaƙa ya zama iri ɗaya ba. Don haka abin da mutane da yawa ke jaddadawa shi ne cewa zaman lafiya a cikin alaƙa yana da muhimmanci kamar soyayya. A da wasu suna ɗaukar yawan kishi, saurin fushi ko kuma yawan gardama a matsayin alamar ƙauna ce, amma kuma bayan lokaci mutane da dama sun fahimci cewa rikici da damuwa ba su ne ginshiƙin soyayya ba. Soyayya mai kyau tana taimakawa ne wajen sa mutum ya samu kwanciyar hankali ne, ba wai ya dinga samun tashin hankali ba. Mutane suna aiki ne tuƙuru domin inganta rayuwarsu. Wasu suna fita tun safe suna dawowa da dare. Bayan irin wannan gajiya, abin da mafi yawan mutane suke buƙata a wannan lokaci shi ne a tarbe su, sannan kuma a gaya musu magana mai daɗi, sannan a kwantar musu da hankali. To fahimta da girmamawa ba wai wanda zai fara ƙirƙiran sabuwar gardama ba ne ba, a'a, kuma ba wai ana buƙatar cewa kai ne kenan kullum kullum mutum kai kenan ba ka da haƙuri a rayuwarka ba. Ya kamata a ce mu fahimci irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma yana da kyau idan aka samu matsala, yana da mahimmanci ku nemi mafita ta hanyar tattaunawa ba tare da hanyar cin mutunci ko kuma ɗaga hankali ko kuma tsawa ko kuma faɗin wata kalma mara daɗi ba. Alaƙa mai kyau tana buƙatar sadarwa ne. Idan wani ya dame ka, ka faɗa mishi cikin ladabi. Idan ka yi kuskure, ka nemi afuwa, wannan ba laifi ba ne ba. Duk wanda ya kuskure ya nuna cewa eh, ya yi kuskure, ya nemi yafiya, sai ka ga an zauna lafiya, sai ka ga ma soyayyar da ake yi da kuma daga baya ma sai a zo a yi ma wanda ya fi wannan girma. Sannan kuma cin mutunci ko kuma wulaƙanci baya taɓa gina alaƙa mai ɗorewa. Ya kamata a ce mutane ku gane waɗannan abubuwan. Akwai kuma batun Yawan gwada soyayya, wasu kan yi blocking domin su gane cewa a'a, wannan zai zo ya roƙe ni ne saboda yana so na, a bari in gwada ta in gani tana so na ne ko wa, bari in watsar da ita. Irin wannan abin da kake yi bai dace ba, domin kana wasa ne da zuciyar mutum, kuma duk wanda ya san darajar ɗan adam ba zai wasa da zuciyarsa ba, saboda baka san menene zai iya haifarwa da wannan mutum a wannan lokaci ba. A gefe guda kuma ya kamata a tuna cewa babu alaƙar da ba a taɓa samun ƙalubale, saboda saɓani akwai bambancin yadda kowa yake warware matsalarsa. Tattaunawa cikin hikima yana da babban tasiri sosai a kowane irin alaƙa da kake yi. Sannan ya kamata a ce ko me za a yi, a yi shi cikin natsuwa, cikin mutuntawa, ba wai cikin tashin hankali ba. Ya kamata a ce rayuwa, soyayya ta mutum biyu ne. To don haka kowane ɓangare yana buƙatar a masa uzuri, don haka ku dinga wa junanku uzuri. Kada kuma a riƙa kwatanta alaƙar mutane da wani ko wanda kake gani ka ce ga shi nan wane kaza suna zaman lafiya, ai wane kaza tana burge ni. To duk wanda ka faɗa tsakanin mace ko namiji, kowanne ba zai ji daɗi ba. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye irin waɗannan kalaman, saboda yana kawo ɓacin rai, yana kawo kishi, yana kawo zargi, yana kawo ƙananan matsaloli wanda yake lalata dangantakarka da mutum. Wato soyayya ba wai ta yi an yi alaƙanta ta da kawai yawan saƙonni, kyaututtuka ko kuma kalamai masu daɗi kaɗai ba. Ana ganin ta ne a cikin yadda ake mutunta juna, yadda ake taimakawa juna, sannan kuma yadda ake ƙoƙarin ganin ɗayan ya samu kwanciyar hankali ba tare da raini ko kuma wata magana mara daɗi ba. Allah ya ba mu hikimar gina alaƙa masu ɗorewa, ya sanya mana soyayyar rahama da kuma fahimtar juna a tsakaninmu. Idan ka amfana da wannan bidiyon nawa, ka yi amfani da shi. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha.